Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za ku ji kashedin da gaɓoɓin jikinka suke yi wa harshenka a kowace safiya. Haka zalika, za ku ji wasu tarin matasa masu sana'ar caca samfurin Baba Ijebu da ke ƙaramar hukumar Minjibir. An ce da yanzu haka sun gamu da fushin hukumar Hizba ta ƙaramar hukumar. Girma ya faɗi, wai raƙumi da shanya ruwan 'yan tsaki, yanzu haka wani dattijo mai kimanin shekara 75 a duniya. An kama shi da miyagun ƙwayoyi samfurin su tramadol da diaza, amma da ya ce sharrin talauci ne. Tarkashi. Al'ummar ƙaramar hukumar Wudil kuwa kana cibiyar ruwa sun ce sakamakon fatattakar kadangarin bariki da aka yi a garin nasu, yanzu haka garin ya zama ƙaramar Madina. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir, amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Abba zai gada dan Kano ta ƙara haska.
Ta sama da ƙasa za a yi su babu raina.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwana Ahmad, ya ce a bayyana wa jama'ar Kano gwamnatin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bujiro da shimfiɗa-shimfiɗan gina manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace da jibga-jibga gadojin sama da na ƙasa da gyaran ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci, kotuna da gyaran motoci da canja fitilar zamani da sauransu sama da guda 112. Akwai tsaffin ayyuka irin na jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma da na irin Shekarau da na Ganduje da sabbin ayyukan halittaccen gwamna Alhaji Abba Gida Gida. Tuni wasu ayyukan an kammala, ana ci gaba da wasu ayyukan. Injiniya Marwan yana kira da babban murya ga al'ummar jihar Kano da baƙi. Gwamnati na kashe maƙudan kuɗi na sake fasalin tasawirar Kano yadda Kanan za ta yi daidai da sauran birane na duniya. Jama'a a guji lalata kayan gwamnati da kaucewa cirar wayoyi da zara rodika. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari wajen kare kayayyakin gwamnati don dafawa ƙoƙarin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sanarwa da kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano na sanar da ayyuka sama da guda 112 da ake yi daga Injiniya Marwan Ahmad.
Ga tituna wanda Abba ya yi gyarawa, an yi ƙoƙari ba kashe kuɗi a iska.
Gobe shi muke ƙauna.
Yau duk ɗan jihar Kano ya gamsu da mulkin ka, Abba, madalla.
Al'ummar karamar hukumar Fagge, Allah ya azurta mu da haziƙin shugaba, domin kuwa a kwanaki 100 da hawansa kujerar shugabancin karamar hukumar Fagge ya samar da ayyuka daban-daban, ya haɗa kan 'yan jam'iyyar NNPP, musamman waɗanda suka tsaya takarar shugabancin karamar hukumar Fagge wanda Allah bai ba su ba, don ƙoƙarin kawo ci gaba a karamar hukumar ta Fagge. Ƙarawa ma'aikatan wucin gadi allowance daga ₦2,000 zuwa ₦10,000, tallafawa mata da matasa, baiwa matasa fiye da 361 tallafi kowane wata daga masu 30,000 da ma masu 50,000, tallafawa matasan Fagge wanda suka kammala samun horon aikin 'yan sanda da na makarantar koyar da tuƙi, tallafin aure da na lafiya, da kuma gina kwalabatai a rijiyar lemo da cikin ƙwaryar Fagge da ayyukan raya ƙasa samfarin Mahadika Ture. Al'ummar ƙaramar hukumar Fagge, muna godiya ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa jajircewarka wajen tabbatar da shugaban ƙaramar hukumar Fagge Honorable Salisu Usman Masu a kujerar shugabancin ƙaramar hukumar ta Fagge. Wannan saƙon taya murnar cika kwana 100 ne a kujerar shugabancin karamar hukumar Fagge daga Dr. Dini garkuwan masu.
Ka gama hudun dan Allah, mu so muke ka maimaita.
Ke nake wa kyautar tagulla, talaka da ki sani kwalla, ki kwalliya ɗan yi kalla.
Kai,
Mai gida, wallahi ka fita kyau iya kyau.
Uwar gida kenan, ai baki ga komai ba, in dai sutura ce a jikina masu kyau, kullum haka zaki riƙa gani na.
Ai ko na ga alama, domin yadin da ka saka jiya kamar yafi wannan shaddar haɗuwa. To amma menene sirrin?
Kin zo gurin, sirrin shine Abba and Nasiru Isa Sanka Investment.
Ban gane ba.
Ina nufin dukkan wata shadda ko yadi ko takalmi da kika gani a jikina masu kyau haka, to a can nake siyowa.
Ai ko ni ma daga yanzu lace da material da ma atamfa kai har ma da abaya a Abba Annasihu Isa Sanka Investment zan ringa siya.
Kin koyi farar dabara, domin kuwa kayansu masu kyau ne ga inganci da kuma sauƙin kuɗi.
Ina zan samu shagon Abba Annasihu Isa Sanka Investment?
Suna nan a Entebra Mall, shago mai lamba T003 opposite gidan Ɗantata a kasuwar kantin Kwari.
Ko shagonsu da ke ƙasan gada jikin UBA Bank da ke Fage wajen Plaza Cinema.
Ko kuma a tuntuɓe su a lamba 09163210950 ko 08031823615.
Abba Annasihu Isa Sanka Investment, duniyar wankan 'yan birni da 'yan kwalisa.
Sai da ke tawan ke cike nake san in kalla, ke nake wa kyautar tagulla, talakar ki sani kwalla, ki kwalliya ɗan yi kalla. Tawan.
To madalla. Masauraro, kamar kullum Baraya Mami ya yi labulan shirin da rahoton mana guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji kashedin da gaɓoɓin jikinka suke yi wa harshenka, amma fa a kowace safiya. Malam Ɗayab, ya wannan kashedi yake?
A hadisin da Ibn Majah da Turmuzi da Ibn Khuzaima suka rawaito, wanda aka karɓo daga Abu Sa'id radiyallahu anhu, ya ce, idan ɗan adam ya waye gari, gabansa sukan taru su yi wa harshe kasheji su ce, ka ji tsoron Allah a kanmu, domin idan ka daidaita za mu daidaita, idan ka karkace duk karkacewa za mu yi. Wannan ya yi daidai da fassarar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin ga Mu'azu ɗan Jabal cewa ba komai yake kifa mutane a wuta akan fuskokinsu ba sai girbe-girben harshensu, wato abin da harshensu suke furtawa ba tare da tantance kyawunsa a musulunci ba. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku matsayin sallan nafila raka'a biyu ga wanda yake kabari. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, Allah dai ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masauraro, bari mu dangana da hukumar nan ta Hizba mai umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Domin kuwa ƙoƙarinta na karkaɗe hanyoyin baɗala da tabbatar da tarbiyya da kyakkyawan aiki, hukumar Hizbar ta ƙaramar hukumar Minjibir ta kai su mame dandalin wasu 'yan caca samfurin Baba Ijebu a garin na Minjibir da Kunya. Wakiliyarmu Khadija Lawan Sandaneji ta haɗa mana wannan rahoto.
Duk da cewa dai ƙaramar hukumar ta Minjibir ƙaramar hukuma ce da ba kasafai akan jiyo ta da matsaloli irin su gidajen masha'a ko kuma wasu dandali na masu sai da kayan maye ba. Sai dai kuma kash, ma iya cewa zamani riga, yanzu haka dai ƙorafe-ƙorafe masu tarin yawa sun fara yawa a garin na Minjibir da Kunya, musamman yadda aka ce matasa kan fake da hawan kilisa a wani salo na hawan angwanci don taya ɗan uwansu murna ya shiga daga ciki ya bar kwanan soro, sai dai su ringa abin nan na maye fake da agana wajen faɗace-faɗace da ƙoƙari irin abin nan na sara suka, ƙarshe ma a raunata juna ko ma rai ya salwanta. Ana haka ne kuma sai ga wata sabuwa ta ɓulla, inda aka samu guggun matasa da ke gudanar da sana'ar nan ta caca mai laƙabin Baba Ijebu. Sai dai kuma yanzu haka hukumar Hizba da ke Minjibir ta daka sumame a wuraren waɗancan 'yan kartage da 'yan caca a ƙoƙarinta na tsaftace ƙaramar hukumar ta Minjibir. Har ma kuma kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar ta Minjibir, Abdullahi Muhammad Kyauta, ya bayyana hanyoyin da suka bi wajen gudanar da waɗannan sumame.
Allah cikin ikonsa jiya mun samu damar fita operation wanda akwai caca da ake ta fama da ita, wanda ita dama wannan cacar ana ce mata cacar Baba Ijebu. Asali dama tana cikin garin Minjibir. Alhamdulillah, tun a baya ba a jiya ba, a cikin garin Minjibir dama wannan an tashe Hizba ta tashe ta gabaki ɗaya, an daƙile ta. Yanzu a cikin ƙwaryar garin Minjibir babu wani guri ƙwaya ɗaya da ake gabatar da wannan, tuni an rufe wa'annan guraren. So dama sai guraren da ya rage mana akwai Kunya. To Allah cikin ikonsa shi ma Kunya jiya mun kai su mame, wanda mun kama wasu daga cikin wa'annan kayan. So alhamdulillahi mun gabatar da wannan aiki cikin kwanciyar hankali, cikin lafiya. Bayan Kunyan mun sake tahowa wani gari da ake kira Garji, shi ma ana gabatar da wannan cacar. Shi ma kuma wannan Garjin, injin da ake wannan cacar shi ma mun taho da shi, kuma wannan kayan da suke cacar mun taho da shi. Sai ita Kunyar ba shago ne guda ɗaya ba, kusan shaguna ne sun kai guda huɗu. To amma a jiyan dai shago ɗaya muka ci nasara sosai a kansa. Ragowar sanda muka je kayan already sun ɗebe, sun da yake injin suna kai caji, yana gurin caji, ba mu samu iya kama su ba. Amma dai wa'annan mun kama, yana hannun yanzu magana da nake da kai. Alhamdulillahi, wannan nasara ce mai girma.
Fatan Taska dai Allah ya ci gaba da shirya mana al'umma baki ɗaya. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskan Labarai.
To amin dai Khadija. Har ila yau dai, sakamakon fatattakar kadangarin bariki da aka yi a ƙaramar hukumar Wudil, yanzu haka dai an ce garin na Wudil ya zamo ƙaramar Madina. Dalilin tsabtace aikin baɗala da ƙaramar hukumar ta yi na maganin masu shan mugun ƙwayoyi da masu caca da masu ma kashe kuɗin garatutinsu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya su, amma fa sun kashe su a wajen caca. Tarkashi. Matawallen Makaman Kano hakimin Wudil ya shaida wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa yadda al'ummar garin suka ji a ransu ta hanyar zantawa da suka yi ta wayar salula.
Yau gashi mutanen ƙaramar hukumar Wudil suna godiya da san barka. Kuma abin da zai baka sha'awa, abin da zai baka daɗi, su kansu abokan waɗanda suke kasuwanci a kusa da inda ake waɗannan shagunan caca da inda ake shan giya da gidajen karuwai da lojin lojin, wallahi tallahi su kansu suna yabawa suna godewa. Wallahi mutane suna godewa suna yabawa, kullum a cikin karɓar waya ake. Akwai lokacin da wasu bayin Allah suka zo suka samu mai girma Makaman Kano hakimin Wudil, a iyalansu ne suka zo suka fashe da kuka suka kawo kokensu sakamakon mazajensu ne mai girma gwamnan jihar Kano ya ba su hakkinsu na garatuti, sun shekara 35 suna aikin gwamnati sun samu kuɗin, wasu sun yi cace da wasu kuɗin, kuɗin kuma suka faru suka ƙare a nan. Wannan abin shi ya ɗaga mai girma Makaman Kano hankali, ya tabbatar da cewar wannan abin in Allah yadda wannan karan ya zo ƙarshe.
To an gaida Munzali, kar kuma kai nisa, domin kuwa yanzu haka dai kamar yadda Hausa suka ce wai girma ya faɗi raƙumi ya shanya ruwan 'yan tsaki. Wani dattijo ne mai shekaru 75 a duniya aka ce dai ya shiga komar jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi dalilin sai da muggan ƙwayoyin da ke rikita kwakwalen mutane, har ma ya ce wai talauci ne fa ya sanya shi wannan sana'a. Kaji fa mai sauraro. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawar na tafa da ƙarashen wannan rahoto.
Mai sauraro, hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta nan jihar Kano ita ce ta kame wannan dattijo da ike dattijan biri da baya tsufa, wanda yake da suna Nuhu Baba, dattijan da yake da shekara 125 ne babu, a yayin wani sumame da aka kai ƙauyen Tumbau da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta nan jihar Kano. Kaji mai sauraro, Geza kangwar birni, a can ake tafka wannan tsiya. Kakakin hukumar Sadiq Mai Gatari shine ya bayyana hakan ga Taska a ranar Talata da ta gabata. Mai Gatari ya ce samaman ne ya haifar da kama haramtattun ƙwayoyi da dama, ciki har da tramadol, cannabis sativa, diazepam, exopile da kuma roba solution. A gwari-gwari, roban nan da ake liƙe tib idan ya huje, ita ɗan adam yake narka cikinsa. Kaji kai, bayan bincike, Nuhu Baba ya amsa cewa yana gudanar da wannan mummuna kuma haramtacciyar kasuwanci tsawon shekaru 2 a cewarsa domin sabon abin rayuwa. Ya ƙara da cewa wannan kamen ya nuna yadda fataucin miyagun ƙwayoyi da amfani da su ke shafar kowane rukuni na al'umma har da tsofaffi. Ya jaddada cewa hukumar na da niyyar ci gaba da yaƙi da laifuffuka Da suka shafi miyagun ƙwayoyi, tare da yin kira ga jama'a da su ba da haɗin kai domin magance matsalar shaye-shaye. Hakanan kwamandan hukumar a jihar ta Kano, Abubakar Idris Ahmad, ya tabbatar da aniyar hukumar wajen daƙile fataucin muggan ƙwayoyi a nan jihar Kano, tare da buƙatar haɗin gwiwa ga dukkanin al'umma. Ya dai kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Shaye-shaye fa ya koma kan dattijai da yara matasa da kan sha su rikice su dinga barna ba ji ba gani. Allah ka shirye mu ka raba mu da shan miyagun ƙwayoyi. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To sannan na Hausawa. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bar mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
Gobe shi muke ƙauna.
Yau duk ɗan jihar Kano ya gamsu da mulkin ka Abba madalla.
Al'ummar karamar hukumar Fagge, Allah ya azurta mu da haziƙin shugaba, domin kuwa a kwanaki 100 da hawansa kujerar shugabancin karamar hukumar Fagge ya samar da ayyuka daban-daban, ya haɗa kan 'yan jam'iyyar NNPP, musamman waɗanda suka tsaya takarar shugabancin karamar hukumar Fagge wanda Allah bai ba su ba, don ƙoƙarin kawo ci gaba a karamar hukumar ta Fagge. Ƙarawa ma'aikatan wucin gadi allowance daga ₦2,000 zuwa ₦10,000, tallafawa mata da matasa, baiwa matasa fiye da 361 tallafi kowane wata daga masu 30,000 da ma masu 50,000, tallafawa matasan Fagge wanda suka kammala samun horon aikin 'yan sanda da na makarantar koyar da tuƙi, tallafin aure da na lafiya, da kuma gina kwalabatai a rijiyar lemo da cikin ƙwaryar Fagge da ayyukan raya ƙasa samfarin Mahadika Ture. Al'ummar ƙaramar hukumar Fagge, muna godiya ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa jajircewarka wajen tabbatar da shugaban ƙaramar hukumar Fagge Honorable Salisu Usman Masu a kujerar shugabancin ƙaramar hukumar ta Fagge. Wannan saƙon taya murnar cika kwana 100 ne a kujerar shugabancin karamar hukumar Fagge daga Alhaji Dabarani Ishaq Fage.
Gama hudun dan Allah mu so muke ka maimaita.
Radio Kano uwa maba da mama, tasha ta ɗaya AM akan kilohertz 729 da tasha ta biyu Kano FM akan mita 89.3 na yi wa ilahirin masu sauraro albishir cewar dangane da kusantowar watan azumin Ramadan mai girma, Radio Kano ta yi muku tanadin dama ta musamman don ɗaukar nauyin shirye-shirye da suka hada da tafsirai, karatun Alkur'ani mai girma, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makaloli, kiran sallah da sauran saƙonni na tunasarwa da faɗakarwa a watan na azumin Ramadan don dacewa da ɗimbin ladan da ke ciki. Don haka ina ɗaiɗaikun mutane, ma'aikatan gwamnati, kamfanoni, masana'antu, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da sauran ilahirin al'umma masu burin ɗaukar nauyin ɗaya daga cikin waɗannan shirye-shirye, sai a garzayo sashen tallace-tallace na gidan Rediyo Kano da ke lamba 1 titin Ibrahim Taiwo, ko a kira waɗannan lambobi 07035904848 ko 08038295769. Radio Kano, Ramadan Mubarak.
Tubar kamar dawa. Masu sauraro, kafin shirin Taska ya ɗora, bari mu wai ɓangaren masu neman taimako a gare ku. Inda da faru wata matashiyar budurwa ce ta shigo ɗakin namu na Taska ɗauke da takardarta a rubuce. Ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa musulmi, ina neman taimako ga Allah kuma a gare ku a matsayin ku na wanda kuka saba taimakawa bayan Allah marayu har ma da masu ƙaramin ƙarfi." Ta ce dai ita mace ce Allah kuma ya kawo mata mijin aure, ana sa ran za a yi auren a bayan sallah, amma ta ce ba ta da halin siyan katifa, kujera, kayan gado, shine da take neman taimako a gare ku domin girman Allah da manzan Allah. Ta ce a taimake ta, ko da ba duka ba, iya abin da za a iya ba ta katifa ko kayan katako ko ma kujera ko kuma dukkanin abin da ya samu. Ubangiji Allah ya ba da ikon taimakawa. Haka zalika ta ba da nambar wayarta 08134547941, da kuma akawun namba ta ce UBA Bank 23321471587, Hawwa'u Yahaya. Ga kuma nambar wayarta nan tana godiya, to da fatan za a gaza mata. Haka zalika takardar wani bawan Allah mai suna Hamisu Salisu ya shigo, shi ma yana fama da lalurar ciwon hannu. Asibitin Sha'aibu Kazaure da ke Hotoro GRA Kano ya rubuto masa kuɗin aiki da za a yi masa ₦350,000. Ya ce shi ma dai ba shi da hali, ga ciwon kuma ya matsa masa domin har bacci baya iya yi. Kazalika wani bawan Allah shi ma ya shigo yana neman taimakon naku bayan Allah game da abin da zai biya kuɗin haya, ga shi dattijo ga kuma ƙarfinsa ya ƙare. To da fatan dai za a gaza musu. Na Allah dai har kullum aka ce baya yawa ba kuma ya kaɗan. Allah ya samu dace. To daga wannan kuma masu salon magana da yakan ce kibiyar ajali silke baya tare ta. Daga can jihar Zamfara kuwa wasu almajirai 17 ne suka riga mu gidan gaskiya, yayin da 15 kuma suka jikkata sanadiyar wata gobara da ta tashi a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Wakilin Taska Hauwa Aliyu kan Karofi na da ci gaban wannan labari.
Tun da farko dai ana zargin wutar ta tashi ne da misalin ƙarfe 2 na daren ranar Talata, kuma wutar ta tashi ne yayin da almajiran suke tsaka da yin bacci sanadin wasu karare da ake ajiyewa a gidan da almajiran suke kwana. Malam Aliyu Abubakar Khalifa, wanda shine malamin almajiran, ya bayyana cewa almajiran da lamarin ya rutsa da su duk 'yan kimanin shekara 10 ne zuwa 16, ya kuma ƙara da cewa cikin yara sama da 100 da suke kwana a gidan, 17 ne suka rasa rayukansu yayin da 15 suka sami raunuka. Ya ce mutanen garin sun yi ƙoƙari matuƙa don ganin an kashe wutar, amma abin ya ci tura kuma jami'an kashe gobara ba su samu damar zuwa ba. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, PFS Abdulwahab Muhammad, kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Zamfara, ya ce abin da ya sa suka kasa zuwa wurin da gobarar ta auku da wuri shine saboda wasu matsaloli da suke fuskanta. Ita ma hukumar 'yan sandan jihar ta Zamfara, mai magana da yawunta DSP Yazid Abubakar, ya tabbatar da rasuwar yara 17 yayin afkuwar ibtila'in gobarar, inda kuma ya ce waɗanda suka jikkata an kai su asibiti domin karɓar magani. Fatan Taska dai ya Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, ya kuma ba wa marasa lafiya lafiya, kuma ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Hawwa'u Aliyu kan Karofi, Taskar Labarai.
To an gaida Hawwa'u. Allah Ubangiji kuma ya ji kan musulmi ya sai raƙonnin da kuma sauraro kuke turo mana akan shirye-shiryen Taskar da kuke saurara, wanda wakiliyar taku har ila yau Sadiya Gamba Suleiman za ta karanto.
Bari mu fara da saƙon Zage Mai Shayi Gayawa, ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda yake cewa ke duniya ina zaki da mu, bawan Allah ka ji tsoron Allah, ka rasa inda zaka gine sai ƙofar gida, dan Allah mahukunta ku shiga cikin wannan lamarin. Saƙonmu na gaba cewa yake ya Allah ka shirya mana al'umma, kisa har da tsohuwa, ya Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Saƙo daga Shamsiya Umar March Fage. Saƙon Yusuf Daura kuwa cewa yake Rediyo Kano Allah ya ƙara basira. Sai saƙon Musa Gala Sumaila inda yake cewa Taska muna godiya da jinjina a gare ku, kuma tabbas rahoton Guzurin Gobe Alkiyama yana ƙayatar da mu da sauran shirye-shiryen ku, Allah ya ƙara jagoranci, amin summa amin. Wannan saƙon cewa yake masu ba da taimako Allah ya saka muku da alkhairi. Saƙon Abubakar Hausa Kibiya kuwa cewa yake al'ummar Rimin Zakara Allah ya kawo daidaito, amin. Bari mu dakata da saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa Hayaƙi Baka Ɓuya da na Lawan Mai shayi Gwabare, inda suke cewa mu ne muku fatan alkhairi. To dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai namba turo mana da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To an gaida Halimatu, sannan kuma da ƙoƙari. To duka duka kuma da haka ne muka ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, wakilan makaf ɗauka muryoyinsu, Husain Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na barku lafiya.